Ina rayuwa ne dalilin mutum ɗaya wanda yake son ganin farin ciki na, wanda baya ƙaunan ya ga hawaye na. Yau kuma gashi zai mutu ya bar ni. Shi yasa na ɗau aniyan gwanda in mutu, ban iya jure ganin gawan shi ba.
Burina shine ta samu farin ciki.
Daga yau babu zancen soyayya.
Tabbatar mun baki da hankali ya shi.
Idan ne abin da zai cutar da zuciyarki ko ta Jamila, ban yi muku adalci ba. Na sake ki saki ɗaya.
Wato dan tsabar rashin mutunci irin naki sai da kika sa Mansur ya sake ki? Dan baki da mutunci ko?
Ciwon zuciya? Tabbas.
Dakta, dan Allah ka zo dakta.
Jikin ɗan nawa?
Duk likitan da ya yi wannan aiki.
Wato yanzu dai mutanen kirki a duniya nan sun ƙare.
Sai na ɗaure shi a ƙasar nan.
Da talaka da mai arziki duk Allah ne yake halittar su.
Ke wace irin mahaukaciya ce?
Ba ni ba kai, daga yau kar ka ƙara zuwa gidanmu, ka wuce ka fita mana daga gida.
Jihadi dai a filin yaƙi ke tallafi ko ba lallai sai musu ba. Ya dai? Ya dai? Ya dai?
Zaka iya. Ko da hakan zai zama shine ajalinta.
Kamata a yi auren sirri a tsakaninsu.
Wai ni a ce ni matan aure ce.
Ni ne haka ɗin.
To tabbas za a yi gawa biyu. Ni ma mutuwa zan yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba Jamilu ta ce ba za ta aure ni ba, ta rabu da ni har abada.
Me yasa kaddara za ta min haka? Me yasa ba za ta ɗauke ni ta